Sojojin Najeriya sun gudanar da aikin tsaro a Kebbi, sannan sun samu nasarar kashe 'yan bindiga fiye da 80 da suka yi yunƙurin shigowa jihar daga iyakar Zamfara. Sojojin sun kuma samu nasarar ne a wani farmaki da aka bayyana a matsayin babbar nasara wajen hana ta'addanci a yankin. Jaridar Vanguard ta ce hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai ba gwamna shawara kan harkokin sadarwa da tsare-tsare Abdullahi Idris Zuru ya fitar a ranar Lahadi 26 ga watan Oktoban shekara ta 2025. Ya bayyana cewa nasarar aikin na cikin ƙoƙarin gwamnatin Kebbi na ƙarfafa tsaro a yankunan da ke kan iyaka. Sannan a cewar Idris Abdullahi, aikin ya gudana ne a ƙaramar hukumar Ngaski bayan tura dakarun sojoji da aka horas da kayan zamani a yankunan iyaka da Sokoto da Zamfara da Neja kamar yadda Gwamna Nasir Idris ya umarta. Gwamna Idris ya roƙi ƙarin dakarun sojoji domin tunkarar matsalolin tsaro a jihar, abin da ya kai ga gudanar da jere-jeren hare-hare da suka hana ƙungiyoyin 'yan bindiga samun damar kutsawa cikin jihar. Sannan Abdullahi Idris Zuru ya ce bayanan sirri masu inganci ne suka taimaka wajen kai dakarun ƙauyen Makurdi inda aka yi artabu da 'yan bindiga masu ɗauke da muggan makamai da ke ƙoƙarin shiga daga jihar Neja tsakanin daren Juma'a a ranar Asabar. Daraktan tsaro na jihar Kebbi Abdulrahman Usman ya tabbatar da cewa fiye da 'yan bindiga 80 aka kashe, sannan an ƙwato babura da dama tare da ceto mutane biyu da aka sace. Sannan sanarwar ta ƙara da cewa haɗin kai tsakanin gwamnatin jihar da hukumomin tsaro, musamman rundunar sojojin Najeriya, ya taka muhimmiyar rawa wajen wannan nasara. An kuma bayyana cewa Gwamna Nasir Idris ya samar da motoci 100 na Hilux da babura 5,000 domin ƙarfafa matsalolin dakarun tsaro da inganta saurin amsa kiraye-kirayen gaggawa. Sannan a nasa martanin, mai martaba Sarkin Yauri Dr. Zayyanu Muhammad ya yaba wa dakarun tsaro bisa jajircewa da kuma Gwamna Nasir Idris bisa ci gaba da nuna kishin kare rayuka da dukiyoyin jama'ar a jihar. Sannan wannan nasara ta nuna cewa haɗin kai tsakanin gwamnati da jami'an tsaro yana da muhimmanci wajen tabbatar da zaman lafiya. Sannan gaskiya sojoji sun yi ƙoƙari kuma muna matuƙar yaba masu bisa wannan nasara da suka samu a kan 'yan bindiga. Sannan muna roƙon Allah ya ci gaba da ba su nasara kan waɗannan miyagun.